أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وعن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه في حديثه الطويل في قصة هرقل أن هرقل قال لأبي سفيان: فماذا يأمركم به؟ يعني النبي صلى الله عليه وسلم. قال: قلت: يقول: اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا، واتركوا ما يقول آباؤكم، ويأمركم بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. متفق عليه. Abi Sufyan bin Sakhr bin Harbin radiyallahu anhu, cikin wannan hadisi dogo da yake magana akan abun da ya shafi tambayoyi da Hirakla ya musu, yana cewa anna Hirakla qala li Abi Sufyan: famadha ya bimadha ko famadha ya'murukum? Hirakla ya tambayi Abi Sufyan cewa da me yake umurtanku, lokacin da yake tambayansa akan sabon annabi da ya ji labarin ya bayyana. To anan ya ce ya'ni annabiya sallallahu alaihi wasallam, wato yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da me yake umurtanku? Ya ce ya kulu, yana cewa u'budullaha wa la tushriku, u'budullaha wahdahu wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah shi kadai, wato ku kadaita shi wajen bauta, wala tushriku bihi shay'a, kada ku tarar da wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala, wato ku yi ku kasance ba masu shirka ba, ba masu hada shi da kini ba. Watruku ma yaqulu aba'ukum, kuma ku ƙyale abun da kuke ji na tatsuniyoyi da kuka sami ko kuma kuka tarar da iyayenku a kai, irin kira zuwa bautan gumaka da kuma wasu ɗabi'u na jahiliya. Wa ya'murukum bis salati was sidqi, kuma yana umurtan wa ya'muruna bis salati was sidqi, kuma yana umurtan mu da salloli da kuma bis salati da sallah, was sidqi da kuma faɗin gaskiya ko kuma kasancewa akan gaskiya, wal afaf da kuma kamewa daga duk wani abun da ya nisanta daga nagarta, ko kuma kamewa daga duk wani abu da yake haramun ne. Wasila, kuma yana umurtan mu da sada zumunci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu, Abi Dharr Allah ya kara masa yarda ya ce: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم ستفتحون أرضا يذكر فيها القيراط. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innakum sataftahuna, wato hakika za ku buɗe wani ƙasa, yuzkaru fiha alqirat, da ake ambatan qirati a cikinta, wato ƙasa ce da ake ambaton qirati, kuma wannan qirat ɗin nan shine abun da suke amfani da shi na wato siye da sayarwa a wancan ƙasan. Wannan ƙasan kuma an ce Misra ita ce wannan ƙasan. In ka ji an ce maka sin ya shiga fi'ili, to ana nufin lalle lalle hakika tabbas wannan abun zai auku. Bi mana wannan hadisin yana nuna wato abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sani game da wasu abubuwa da suke gaibi wanda za su faru nan gaba. To anan yana ba su labarin abun da bai faru ba wanda nan gaba zai faru.
Wa fi riwayatin sataftahuna Misra. A wata riwaya kuma yana ce musu za ku buɗe, lalle za ku buɗe Misra, wato tabbas za ku buɗe Misra. Wa hiya ardun yusamma fiha alqirat, ita ƙasa ce wanda ta kasance ana ambaton ƙirati a cikinta. Fastausu bi ahliha khaira. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana musu wasiki da su kyautata mu'amala ga ahalinta, ga mazauna Misra, su kasance masu kyautata mu'amala da su, kuma yana musu wasici da su bi su irin bi da ake buƙata na mutuntaka da na nagarta. Fa inna lahum dhimmatun wa rahima. Su wannan mutanen Misra ɗin nan suna da zimma, wato akwai alkawari tattare da su, ko kuma suna da zimma, akwai alfarma tattare da su, wa rahima, kuma akwai dangantaka da yake tattare da su. Wa fi riwayatin fa idha ftahtumuha fa ahsinu ila ahliha fa inna lahum dhimmatun wa rahima. A wata riwaya kuma, idan Allah ya sa kun buɗe ta, wato Allah ya sa kun buɗe ƙasar Misra, fa ahsinu ila ahliha, ku kyautatawa ahalinta, ku kyautatawa mutanenta. Fa inna lahum dhimma, wannan mutanenta, wato mutane mazauna Misran nan, akwai alkawari tattare da su, ko kuma akwai alfarma tattare da su, wa rahima, akwai kuma dangantaka wato tattare da su. Aw qala zimmatan wa sihra, ko kuma ya ce zimma da kuma sihra, wato akwai alkawari tattare da su, akwai kuma alfarma tattare da su, akwai kuma sarakuntaka tattare da su, bi ma'ana abun da ya shafi sirkantaka a tattare da su. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito haka. Qala al-ulama'u الرحم التي لهم كون هاجر أم إسماعيل عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام منهم. Wannan dangantaka ta zumunci da yake tsakanin su, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana a kai, wanda yake tattare da mutanen Misra, ya ce, in ji malamai suka ce, domin kasancewan Hajara mamar Sayyidina Ismail ta kasance daga su ne. To a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana musu maganan dangantaka ne na wato kakanni wanda suke tsakaninsa da shi, wanda ya kai 10 ko kuma 20 da wani abu zuwa sama. Ina fata an gane. Amma duk da haka yana maganan wannan dangantaka ɗin, yana maganan a bata haƙƙinta, yana maganan kuma a bata wato kyautatawa da ta dace. Sannan kuma wasihru kaunu Mariya ummu Ibrahim au ummi Ibrahim ibn Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama minhum. Wannan kuma sarakuntaka da ake magana, ana magana ne na wato kasancewan Ummul Mu'minina Mariya ta kasance daga gare su. Mariya wato iyali Ummul Mu'minina, mahaifiyar Ibrahim Ibnu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ta kasance daga gare su. Shine anan ya ambata sarakuntaka da yake tsakaninsu. To abin da za mu yi istifada a nan shine danginka danginka yake, komin nisan shi, wato yana da haƙƙi na zumunta da ake bukatanka da shi. Kaga dai tsakanin kakanni ko kuma kakanni da suke tsakanin Sayyidina Ibrahim da kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, adadinsu da yawa yake. Amma duk da haka a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ma sahabbansa wasici da su kasance masu kyautatawa domin wannan dangantaka da ta haɗa shi da mutanen Misra. Sannan kuma sarakuntaka shi ma abu ne wanda Allah ya haɗa jininka da wasu, saboda haka su ma suna da nasu darajan, su ma suna da nasu haƙƙin, su ma suna da nasu kiman. Wato in dai kana bi na tarbiya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to kyautatawa wajen mu'amala da su abu ne wanda an biɗe ka da shi, abu ne kuma wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya kira zuwa shi. Saboda haka a duba da ido na basira wajen kyautata mu'amala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت هذه الآية وأنذر عشيرتك الأقربين، دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا فاجتمعوا، فعم وخص، وقال: يا بني عبد شمس، يا بني كعب بن لؤي، أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني مرة بن كعب، أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني عبد مناف، أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني هاشم، أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني عبد المطلب، أنقذوا أنفسكم من النار. يا فاطمة، أنقذي نفسك أو أنقذي نفسك من النار، فإني لا أملك لكم من الله شيئا غير أن لكم رحما سأبلها ببلالها. رواه مسلم. Cikin wannan hadisi da Abi Huraira radiyallahu anhu ya karɓo daga manzo sallallahu alaihi wasallama, yana ba da labarin mafarin yadda manzo sallallahu alaihi wasallama yake isar da sakonnin Allah, yake isar da wahayi na Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana isar da saƙonni wato bisa sirri ga dangi makusanta, har aka umurce sa da ya yi ta a fili a bayyane. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wannan aya ta sauka, wa anzir ashirataka laqrabin, wato ka gargaɗi danginka makusanta, danginka da suke mafiya kusa. Da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Quraishan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Quraishawa, fa'amma wa khassa. A kiran da yake musu, a da'awa da yake musu, a gargaɗi da yake musu, da tunatarwa da yake musu, amma wa khassa, wato ya kasance ne gargaɗi ko kuma tunatarwa ko kuma kira gamamme, shine amma wa khassa, kuma ya kasance kira wanda yake a keɓance, wato ya yi sa jama'atan kuma ya yi sa wato a keɓance, kamar ya yi nuni da mutum ɗaya, kamar inda a nan ya ce ya Fatima. To a nan da ya fara ya ce ya bani Abdi Shams, ya bani Ka'ab bin Lu'ai, anqidhu anfusakum minan nar. Ya kira zuri'a ta Abdi Shams, su ma dai suna cikin salsala din, da ya bani Ka'ab bin Lu'ai, su ma suna cikin salsala din. Ya ku zuri'an Abdi Shams, ya ku zuri'an Lu'ai, anqidhu anfusakum minan nar, ku ceci kanku, ku tsirar da kanku daga wuta, ku ceci kanku da bin wato umarni na Allah, da barin kuma hani na Ubangiji Ta'ala wajen tsirar da kanku daga wutan jahannama. Ya bani Murra bin Ka'ab, anqidhu anfusakum minan nar. Sai ya kira zuri'ar bani Murra bin Ka'ab, su ma suna cikin salsala, su ma dangi ne, suna cikin kakanni, ya ce da su anqidhu anfusakum minan nar, ku ceci kanku daga wuta. Ya ce ya bani Abdi Manaf, anqidhu anfusakum minan nar. Ya ku zuri'ar Abdi Manaf, ku ceci kanku daga wuta, ku tsirar da kanku daga wuta, wato ku amshi kiran Allah, ku amshi kiran Allah wajen bin umurninsa, wajen aikata umurninsa, wajen kuma barin abun da ya hana ku kada ku aikata. Ya bani Hashim, anqidhu anfusakum minan nar. Sai ya soko ya zo har bani Hashim, wato zuri'ar bani Hashim, ku duba kuma ku ceci kanku daga wuta. Ya bani Abdulmuttalib, ya soko ya zo kan bani Abdulmuttalib, zuri'ar Abdulmuttalib, ya ce da su anqizu anfusakum minan nar, ku ceci kanku daga wuta. Sai ya zo kan Sayyidatuna Fatima, ita ma ya mata gargaɗi, ya ce da ita ya Fatima, anqidhi nafsaki minan nar, ya ke Fatima, ki ceci kanki daga wuta. Fa inni la amliku lakum min Allah shay'a. Sai ya zo yake gaya musu cewa la amliku lakum min Allahi shay'a. Abunda yake na ayyukanku ne, ku ne masu gabatarwa, saboda haka ku ne za ku tashi da ayyukanku nan. Ana la amliku lakum min Allahi shay'a, ban mallaka muku wani abu daga Allah kan abin da ku za ku aikata da kanku. Wato a nan gargaɗi ne na ku tashi ku aiwata wannan aikin nan da kanku, kuma babu wanda zai ɗauke wa wani ibadansa, babu wani wanda zai yi wa wani ibadansa. Ibada dai mutum kowanne da nasa abun da aka turo masa, kuma umarnin nan tana kan mutum kowaye da nasa umarnin nan, kowaye kuma an umurce shi da bin umarnin nan kuma da barin abun da aka ce ya bari. Sai ya ce ghaira anna lakum rahiman sa'aballuha bi bilaliha. Ya ce banda wato bayan ya musu magana akan wannan umarnin nan, kuma lalle lalle su ne za su tashi da aiwata wannan umarnin nan, sai ya ce da su abun da yake tsakaninsu na sadarwa sun bi ko ba su bi ba, shi zai sadar da ita. Bi haisu wannan haƙƙi ne yana nan, akwai haƙƙi na zumunta wanda zai sadar da ita, wato abun da yake tsakaninsu wanda shi ne wanda zai yi shi ne na sadarwa. Amma abun da ya shafi wannan ibadu ɗin nan ga baki ɗaya, kowaye shi zai tashi da nashi ibada, babu wani wanda zai sauke wa wani ibada dan kusanci ko kuma dan wani takarrubi. Ina fata an gane. To wannan hadisin yana nuna, wato yana bayyana abubuwa da dama. Daga cikin abubuwa da yake bayyanawa shine kaga a nan ko da sun saba, wannan zumunta da dangantaka yana nan, kuma zai sada shi, kuma abun sadarwa ne, haƙƙi ne wanda ba ta sauka, haƙƙi ne wanda ana yin ta. Mun karanta a baya hadisi na Sayyidatuna wato Asma, lokacin da mahaifiyarta bata karɓi addinin nan ba, da ta zo me ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi manzo Allah akan wato zumunta da yake tsakanin su. Manzo ya ce ta sadar, ko da ita ba musulma ba ne, hakan ba zai hana sadar da wannan zumuncin ba. Daga cikin kuma abin da za mu fahimta a nan shine kusancinka da ɗan uwanka kusanci ne wanda ake buƙatan ka ka kasance masa hannun dama wajen isar da saƙon Allah gare sa, wajen aje shi a turba mai kyau, wajen tunatar da shi, wajen kuma gargadar da shi bisa abun da yake lamura ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wannan ma yana daga haƙoƙi da yake wuyanka ko kuma ya rataya a wuyanka na zumuntaka tsakaninka da ɗan uwanka. Sannan kuma ai babu kusanci da ya wuce wannan kusancin nan, amma duk da haka ba a ɗauke musu ayyuka da aka umurce su da shi ba. Saboda haka kada ka zoli kanka, babu mai ɗauke maka ayyukanka, kabarinka na kai kaɗai ne, haka zalika umarninka na kai kaɗai ne. Saboda haka ka ajiye tamkar wannan manzo an tura maka kai kaɗai ne, kada ka rudu da wace ko kuma wane bai yi ba, kai dai ka yi abin da aka umurce ka da shi domin ka tsirar da kanka. Kuma wannan hadisin yana nuna cewa lalle lalle mutum shine zai biɗi hanyar tsira tukun ya same ta. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kiyaye mu. Ya ce sa'abulluha ko kuma na'am, sa'abulluha bi balaliha, wato zan yayyafa mata ko kuma zan jika ta da danshinta ko kuma zan jika ta wato da ruwa. Amma abin da ake nufi a nan, wato zan sadar da wannan zumunci ɗin nan, ko da wato ko zan sadar da wannan zumuncin nan ko da ku ba ku kasance kun bi wannan hanyar ba. Wato a nan ya zo cikin wannan babin don ya nuna maka girman sada zumunci ne. Ina fata an gane. Qawluhu bi balaliha ko kuma bi bilaliha, huwa bi fathil ba'i athaniya wa kasriha, wal bilalu al ma'u. Wa ma'na al hadithu sa'asiluha shabbaha qati'ataha bil hararati تطفأ بالماء، وهذه رسول الله صلى الله عليه وسلم جهارا غير سر يقول: إن آل بني فلان ليسوا بأوليائي، إنما وليي الله وصالح المؤمنين، ولكن لهم رحم أبلها ببلالها. Abdullahi ko kuma Abi Abdullahi Amru bin al-As radiyallahu anhu yana cewa: Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama jiharan ghaira sirrin yaqul. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a bayyane, wato ba a sirri ba. Yaqulu: inna ala bani fulanin laysu bi awliya'i, wato ala bani fulan, dangi na fulan, laisu bi auliya'i, ba sa cikin majibinta lamarina. Inna ma waliyyi Allahu wa salihul mu'minina, majibinci lamarina sai majibinci lamarina shine Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin lahum rahimun aballuha bi bilaliha ko kuma bi balaliha. Yace sai dai akwai zumunta da yake tsakaninmu wanda zan sadar da ita ta hanyar sadar da ita. Duk da sun kasance ba majibinta lamarinsa ba ne, sun kauce daga hanya, ba su kasance a hanya da ake buƙata ba, hakan bai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke wannan zumunta da yake tsakaninsu ba. Bi ma'ana, zumunta abu ne da yake da kima da daraja a wajen Allah da kuma manzonsa. Saboda haka ka yi iyaka ƙoƙarinka wajen kare ta, wajen kuma tafiyar da ita bisa hanya da zai kai ka ga yardansa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito haka. Wa an Abi Ayyub Khalid bin Zaid al-Ansari radiyallahu anhu anna rajulan qala: ya Rasulullah, akhbirni bi amalin yudkhiluni al-janna wa yuba'iduni min an-nar. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama: ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasilu ar-rahim. Muttafaqun alayhi. Abi Ayyub Khalid bin Zayyad al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, yana cewa wani mutum ya tambi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi: akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna, ba ni labarin ko kuma aje ni a hanya da za ta saka ni cikin aljanna, ka nuna mini ayyuka da idan na yi su zai kai ni ga aljanna, wato zai sa ni cikin mutan aljanna, zai sawwaka mini samun wannan aljanna. Wa tuba'iduni minan nari. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama: ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, aiki da kake buƙata wanda zai sawwaka maka hanyar shiga aljanna kuma zai nesantar da kai daga wutan jahannama shine ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, zaka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa la tushriku bihi shay'a, kuma kada ka hada shi da wani, kada ka yi shirka, kada ka hada shi da wani. Wa tuqimus sala, zaka tsaida salloli da aka umurce ka da shi, wajibabbun salloli da aka aza a kanka. Wa tu'tiyaz zaka, kuma idan ka kai wanda ya kamata ya cire zakka, kuma abun da kake juya wannan ya kai nisabin cirewan, to ka cire zakka. Wa tasilur rahim, kuma ka sada zumunci. Muttafaqun alaihi. Har ila yau dai sada zumunci yana cikin hanyar kaiwa aljanna, kuma yana cikin wato abubuwa, ayyuka masu nesantarwa daga wutan jahannama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. Wa an Salman bin Ashir radiyallahu anhu, Salman bin Ashir, Allah ya kara masa yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya karɓa daga manzo sallallahu alaihi wa sallama, qala: idza aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu baraka, fa in lam yajid tamran falma'u fa innahu tahurun. Wa qala: as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa, wa ala dhir rahimi thintan sadaqatun wasilatun. Rawahu Tirmizi. Anan Salman bin Amir, Allah ya kara masa yarda, ya karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ba da labarin cewa manzo tsira da amincin Allah yana cewa, kuma shi wannan Salman ɗin nan ya rawaito hadisai kimanin guda uku daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Al-Bukhari ya yi infiradi da ɗaya. A nan yana ba mu labarin abin da ya amsa ko kuma ya karɓa daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, yana ce: "Idza aftara ahadakum aw ahadukum falyuftir ala tamrin." Idan ɗayanku ya zo buɗe baki, to ya buɗe bakin shi ko kuma ya karya azumin sannan ala tamrin, wato bisa dabino, wato ya karya bakinsa da dabino. Fa innahu baraka, domin dabino albarka ne. Fa in lam yajid tamran, idan bai samu dabino ba, falma'u fa innahu tahurun aw tuhurun. Idan bai samu dabinon nan ba, to yayi da ruwa, domin ruwa me ana tsarki da shi, wato abun tsarki ne wanda ana tsarki da shi. Malamai suka ce wannan ishara ne cewa shi wannan ruwa ɗin nan ana tsarki da shi, tsarki hissi kuma tsarki ma'anawi, tsarki da ka sani na gababun jiki, tsarki na tsahara, kuma tsarki har ma na ruhi, tsarki wato na jiki gabaki ɗaya. Shi yasa idan ka duba za ka ga managarta, wato wanda sun kai kololuwa, wanda suke riko da ilimin hadisi, ba sa zama kwata-kwata babu alwala. Akwai lokacin da Maulana radiyallahu anhu yake mini nasiha bisa karatun hadisi, ya ce to kada ka rabu da alwala. In ka sa wannan karatun a gaba, to ba kai ba rabuwa da alwala, ka zonna cikin alwala a ko da yaushe, kuma littafin hadisin nan ya zama da kai, wato ya kasance tare da kai a ko da yaushe. Ya yi dai dogon nasiha, amma abun da yake mahallu shahid namu a nan shine kada ka rabu da alwala. Mun ga Sayyidina Bilal, mun ga daraja da ta kaisa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi isharan cewa ya ji motsin tafiyansa a cikin aljanna. Ya ce da menene haka? Kuma manzon Allah lalle Allah ya bayyanar masa, ya san haka, amma yana so al'umma su rabauta da hakan, shine ya nema a ji daga bakin mai ita. Sai Sayyidina Bilal ya ce shi bai taɓa zama ba ko kuma baya zama babu alwala. Alwalan nan tana karyewa, yana ƙara jaddata ta da wata alwala, wato yana ƙara yin wani alwala bayan karyewan wannan alwalan. Sannan kuma abu na biyu, bai yarda ya yi alwala ba face ya ba wa wannan alwalan nan haƙƙinta da raka'a biyu lillahi ta'ala. Saboda haka alwala sirri ne azimun, kuma kariya ne, tsari ne, kuma tsarki ne na abun da ya shafi batininka. Duk lokacin da ka kasance cikin alwala a koda yaushe, to ka sani cewa shaidanu suna nesa da kai. Kaga waridat ko kuma abun da yake na cikin tunaninka na ciki zai tsarkaka bisa abun da ake buƙata, wato kamar ka kasance a shirye tsab ne ka ji waridat da suke zuwa daga mala'ikun rahama, sai kaga kana amsan su cikin sauƙi. Kuma daga cikin abubuwa da zai taimaka maka samun sallan asuba cikin lokaci, ka kasance mai riko da alwala kan kai barci. In ka kasance mai riko da alwala kan kai barci, to wannan alwalan nan tana iya baka kuzarin tashiwa sallan asuba, sai ka ji wannan kasalan nan an ɗauke maka ita. Wato shi alwala dai a taƙaice haske ne, kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, at-tahuru shatrul iman. Duk da ma wasu sun ce ana maganan tahara ta badan, ana maganan kuma tahara ta batini, amma maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ausa yake, yana da faɗi. Tahara ta batinin, tahara ta wato jiki, ita ma tana isar da kai zuwa taharan batinin, domin lalle kai kayi domin ka shiga wato munajati ne, kayi domin kusanci ne, kayi domin ka nesanta daga duhu zuwa haske ne, kayi domin ka nesanta daga sharri zuwa alheri ne, kayi domin ka amshi kiran Allah ne, ka kasance da mala'ikunsa ba da shaidanu ba. Saboda haka a koda yaushe Wannan alwalan nan kana iya ka aje shi ya zama hanyar tsarkinka, hanyar tsiranka, ma'anawiyan ko kuma hissiyan gabaki ɗaya. Wa qala sadaqatu ala miskini sadaqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya shiga yana bayyanar da cewa sadaka ga mabukaci ko kuma sadaka ga wanda bai da shi, lalle sadaka yake. Wato in ka yi sadaka ga wanda bai da shi, ka aje shi a inda ya dace a aje shi, kuma lalle kana da ladan mai bayarwa, kana da ladan mai sadaka. Sai ya zo yake bayyana maka wani muhimmin sadaka da mutane da yawa suna mantuwa da shi. Sai ka ga mutum, wala Allah yaransa suna jin yunwa, amma yana ganin cewa ka cire ka bayar a waje ɗin nan ya fi lada. Shi bai san cewa yana iya ya bayar a cikin gida kuma ya samu wato lada kwatankwacin abin da zai samu a waje, ya ƙara samun irinsa a ciki, wato ya samu guda biyu a duka ɗaya. Sai a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa ala dirrahimi tintani, sadaqatun wasila. Rawahu Tirmizi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bayan ya ce sadaka ga miskini sadaka ce, wato kana da ladan sadaka lokacin da ka ajiye sadakanka ko kuma ka ba da sadakanka ga miskini. Ya ce sadaka ga dangi ko kuma ga wanda akwai zumunta tsakaninku, ya ce thintani, yana nan wato biyu take, wato kamar sadaka ne sau biyu, kamar sadaka ne ga buƙata biyu, ya ko kuma yana baka amfanin abu biyu, yana baka amfanin sadaka daban-daban har guda biyu. Ya ce sadaka ce kuma zumunta ce, wato yana baka ladan sadaka kuma yana baka ladan wato sada zumunci. Saboda haka in ka tashi farawa ba laifi ba ne ka fara da iyalinka, kaga ka samu zumunci kuma ka samu ladan sadaka. Ka ba wa ɗanka, ka samu zumunci, ka samu ladan sadaka. Ka ba wa kawunka zumunci, ladan sadaka. Haka zalika duk wani wanda yake dangi makusanta, in ka bashi, wato jifan wato tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Allah ya ba mu sa'a. Rawahu Tirmizi, at-Tirmizi ne ya rawaito wannan. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: كانت تحتي امرأة وكنت أحبها، وكان عمر يكرهها، فقال لي: طلقها، فأبيت. فأتى عمر رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلقها. رواه أبو داود وقال حديث حسن صحيح. A nan سيدنا عبد الله، وعن ابن عمر، سيدنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، Allah ya kara musu yarda, yana cewa: kanat tahti imra'atun, wato ƙarƙashin igiyan aurena akwai mata da nake aurenta. Wa kuntu uhibbuha, ina matuƙar ƙaunanta. Wa kana Umar yakrahuha, mahaifina Sayyidina Umar ko bai son ta, bai kaunanta, wato bai son tarayya na da ita. Faqala li: talliqha, fa abaitu. Wato a nan yakrahuha ba wai ana nufin yana ƙinta ba ne, dan mumini baya kin dan uwansa mumini, amma baya son tarayya ne tsakanin ɗansa da wannan, saboda wasu dalilai da ba a bayyana su a nan ba, kuma ba shi ba ne abin da ake buƙata, dan mahallu shahid namu yana can gaba. Ya ce faƙala li talliqha, sai ya ce da ni ka sake ta, sake ta. Fa abaitu, sai naki saboda ƙauna da nake mata. Fa ata Umaru radiyallahu anhu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, sai Sayyidina Umar ya iso wato fadan manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya iso kotun manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya iso wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama. Fa zakara dhalika lahu, sai ya ambaci haka ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yana ambatan haka ko kuma ambatansa haka ke da wuya, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam nan take ya ce da ni: talliqha, sake ta.
Wato isan wannan zancen ma manzo sallallahu alaihi wasallama, kawai manzo ya ba da hukuncin akan ya sake ta. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya rawaito. Kaga a nan Sayyidina Umar yana da iko akan Sayyidina Abdullahi bin Umar, mahaifinsa ne. Da yaƙi ya kai sa ga kotun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ba a ji an furuta wani magana ba daɗi ba, kai wannan taɓeɓɓe ne, kai wannan kaƙi hanya, kamar yadda ake yi a zamaninmu na yanzu, sai ka ji Allah an ci ma mutum a ce masa tsinanne ne, ni mahaifinka ina gaya maka kaza amma ka ƙi amsa. Kaga da an yi haka da ba ji labarin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ba, amma kuma da ba a yi haka ba an ji labarinsa, saboda ya sun kasance masu mai da abunsu zuwa kotun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau in ka kira ɗanka, kada ka ce ba a zamanin manzo kake ba. Ai ba zamanin da ba zamanin manzo yake ba. Yau da jiya da gobe da jibi da gata duk na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne. Kuma bukatanka mashi zaka tura wajen in kana da matsala zaka kai ga kotunsa ne. Shine limaminka, shine jagoranka, shine mafitanka, shine dai abun duba wajen hukunce-hukunce da ya shafe ka. Kamar yadda Sayyidina Umar a nan ya kai ɗansa ga kotun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ma kana iya haka. In kana da irin harshe na fuqaha'u malamai, sai ka gaya mishi ga yadda abun yake a wajen Allah, a wajen manzonsa. In kai baka da wannan harshen nan, ɗauke sa, kama hannunsa, ka kai sa wajen wanda zai gaya masa ga na Allah, ga na manzonsa. Da haka zaka ga an samu maslaha, an samu mafita, kuma an kasance wato an same ta ta hanyar manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk abun da ya kasance naka cikin gida, na iyalinka, na ‘ya'yanka, na makusantanka, ka maida shi ga irin hukunce-hukunce da ma'aune-ma'aune da za ka auna su da abun da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle za ka kasance a ko da yaushe kana mai samun mafita, za ka kuma kasance cikin wato maslaha da salaha. Allah ya sa mu dace. Wa an Abi Darda أن رجلا أتاه فقال: إن لي امرأة وإن أمي تأمرني بطلاقها. فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الوالد أوسط أبواب الجنة، فإن شئت فأضع ذلك الباب أو احفظه. A nan Abi Darda, Allah ya kara masa yarda, yana ba da labarin wani ya zo wajen manzon Allah, wani mutum ya zo masa, ya ce, ina da wato mata ko kuma ina da iyali da akwai igiyar aure tsakaninmu wanda take ƙarƙashin wato igiyar aurena. Wa inna ummi ta'muruni bi talaqiha. Sai dai kash, mahaifiyata, duk da ina kaunan wannan mahaifiyata, tana buƙatar na saki wannan matar. Faqala: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Sai ya ce da shi, aiko ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, alwalidu awsatu abwabil janna, wato mahaifi yana tsakiyar ƙofofin aljanna, ko kuma shine tsakiyan ƙofofin aljanna. Malamai da suke sharhanta wannan suka ce ɗa'arka, biyayyanka ga mahaifinka zai kai ka ga shiga aljanna ta ƙofofinta na tsakiya, domin awsatu abwabil janna shine khairu abwabiha, domin ƙofofin aljanna wanda suke tsakiya su ne khairul abwab, su ne mafi alherin ƙofofinta. Bi ma'ana biyayyanka ga mahaifinka zai kai ka ga aljanna. Sai ya ce, fa in shi'ta, in ka so, fa'adi, wato ka tozalta wannan ƙofan, au ihfazhu, ko kuma ka kiyaye wannan ƙofan. Amma abun lura, shi yana magana akan mahaifiyarsa ne, yana magana akan mahaifiyarsa ne. Shi kuma a nan yana ba sa labarin ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mahaifi. To mene abun nufi a nan?
Kaga dai al-Imam an-Nawawi faqihi yake, shi kuma wannan Abi Darda shi ma faqihi yake. Wato a nan ana gaya maka cewa daraja da ta kai daraja ta mahaifa, kaga a Qur'ani ma ba raba su ba, ko ba haka ba? Yace wa bil walidaini, ko ba haka ba, ihsana. Saboda haka nassin da ya zo a kan wannan mahaifi ɗin nan, wato shine irin hukunci da kuma kyautatawa da aka neme ka da shi a kaulin Allah, wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. To saboda haka dole ne ka kasance wato mai tsayawa tsayin daka wajen bin iyaye da kyautatawa na inna naha duk umarninsu, muddin ba umarni ba ne da ya saba, lalle lalle kai dole ne baka da wani abu banda wannan umarnin nan. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito hakan. Wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa anil Bara bin Azib radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الخالة بمنزلة الأم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Albara bin Azib, Allah ya kara musu yarda, yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa alkhalatu bi manzilatil ummi, wato antinka, ƙanwar mamarka ko kuma yayarta, tana nan a manzila ta mahaifiyarka, wato tana nan a manzilan mamarka ne. Wannan kuma abu da yawa ne wanda mutane ba sa la'akara ko kuma ba sa dubawa da idon duba wajen abin da ya shafi haƙƙinsu. Lalle lalle haƙƙi na wanda suke ƙanne ga iyayenka, haƙƙi na wanda suke kuma yayuna ga iyayenka, haƙƙi ne na iyayenka. Saboda haka lalle ne ana buƙatanka da sada zumunta, ana buƙatanka da kuma ka kasance wajen wato sada abun da ya kamata a sada ɗin nan. Mai lokaci yana ce lokaci yayi, kuma saura hadisi ɗaya ma babin. وفي الباب أحاديث كثيرة في الصحيح مشهورة، منها حديث أصحاب الغار وحديث جريج وقد سبقا، وأحاديث مشهورة في الصحيح حذفتهما اختصارا، ومن أهمها حديث الآتي عن عمر أو كما عن عمرو بن عبسة رضي الله عنه الطويل. وسأذكره بتمامه إن شاء الله تعالى في باب الرجاء. قال فيه: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم بمكة، يعني في أول النبوة، فقلت له: ما أنت؟ قال: نبي. فقلت: وما الله تعالى؟ فقلت: بأي شيء أرسلك؟ قال: أرسلني بصلة الرحم وكسر الأوثان وأن يوحد الله لا يشرك به شيئا، وذكر تمام الحديث، والله أعلم وبه العون والقوة. A nan ya ce ya kawo hadis na Amru bin Abasa wanda zai zo kuma a babin raja, ya tsakuri wani abu daga cikin wannan babin. Ya ce: dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam bi Makka, na shiga wa manzo sallallahu alaihi wasallama a Makka, wato yani fi awwalin nubuwa, a farko farko lokacin farkon manzanta. Fakultu lahu, na ce da shi: ma anta, wane ne kai? Qala: nabiyun, ya ce manzo ne, annabi ne. Fakultu: wa ma nabiyun? Ya ce menene kuma annabi? Qala, wato bai ma san menene annabin ba. Qala: arsalani Allah ta'ala, ya ce Allah ne, wato ubangijin halittu ne ya turo ni. Fakultu: bi ayi shay'in arsalaka? Sai na tambaye sa, na ce da menene ya tura ka? Qala: arsalani bi silatil arham, ya turo ni da sada zumunci, wa kasri al-awsan, da kuma gusar ko kuma kawar da gumaka, wato a cire mutane, a nesantar da su daga bauta wa gumaka, a dakatar da su daga wannan fitina ta shirka ta bauta wa gumaka. Wa an yuwahhada Allah, sai kuma kadaita Allah, la yushraku bihi shay'a, kada a masa kini, kada a hada shi da wani.
Wa zakara tamam alhadis, sai ya ambaci wato ƙarshen hadisin. Wato a babun raja zai zo kuma ya ce hadisai da suka shafi sada zumunci da kuma haƙƙi na iyaye, hadisai ne da dama a can baya ya kawo irin su a kissa ta Juraij da sauransu da kuma ashabil ghar. Saboda haka ana iya komawa can a ƙara tunatar da kai. Sai ya ce wallahu alam wa bihi al'aunu wal quwwa. Wannan ishara ce daga gare sa da ya zo ya ce wallahu alam, Allah kaɗai shine masani, amma ya rufe babin nan da cewa wa bihi al'aun. Wannan babin kenan yana buƙatan wato dogaro da Allah, yana buƙatan isti'ana da Allah, yana buƙatan taimako da Allah subhanahu wa ta'ala, domin su fuqaha'u, masana, salihan bayin Allah, waliyai, ba sa furuta kalima face tana ishara da wani abu muhimmi. Saboda haka mutumin da yake so ya kasance mai sada ta da gaske, to lalle lalle sai ya nemi isti'anan Allah kuma ya kasance mai dogaro da Allah akan haka. Sannan kuma wal quwwa, yayi ishara da cewa hakan yana faruwa ne da haulullahi wa quwwatihi. Saboda haka da hasken la haula wala quwwata illa billah, muna roƙon Allah ya kasance mu masu sada wannan zumunta da aka umurce mu, aka kiraye mu da musadata. Wa akhiru da'wana walhamdulillahi rabbil alamin.